Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga Tsintuwa, babi na 7. Ɗan gaske. Ɓangaren ɗan gaske kuwa sai da ya sha barcin shi iya san ran shi. Ƙarfe 1 na dare ya tashi, duk kasala ta mamaye shi. Yaran shi ya kalla ya ga duk bacci suke, kowa sai munshari yake sai ka ce raƙuma. Siririn tsaki ya ja yana mai jin takaicin wannan shegen munsharin nasu. Ya san ba za su kwanta ba su nemo mashi abin da zai ci ba, saboda ƙa'idar su ne idan yana barci suna nemo mashi abin da zai ci da ya tashi. Don haka ya miƙe ya nufi inda ake ajiye mashi abincin shi idan ya farka ya ci. Bakin shi kawai ya kuskure, ya kafa hannu ya fara kwasar tuwon da aka kawo mashi. Kai da ganin yadda yake cin tuwon ka san yana jin daɗin shi. Wayar shi da ke kusa da shi ta ɗauki vibration, sai da ya duba mai kiran tukun da kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya kai hannu a hankali ya ɗauka, saboda gaba ɗaya jikin shi ya yi weak, baya son hayaniya da daren nan. Sai dai ya saba da amsa kiran ta cikin dare, babu yanda zai yi. "Hello," ya furta. Ban ji abin da ɗayan ɓangaren aka faɗa ba, na ji ya fara magana da kakkausar murya. "Malama, aiki ne kin saka ni kuma na aiwatar maki kamar yadda kika buƙata. Don ta mutu ba damuwa ta bace, kwananta ne ya ƙare. Me za ki wani dame ni da wani faɗa, na san za ta mutu ne? Ni lokacin da na karɓi abin da kika ƙwallafa rai a kan shi, da numfashi na bar ta, sai dai idan wasu ne suka ƙarasa ta. Kuma wallahi duk yanda muke da ke, idan har baki bani cikon kuɗina ba za a ji kanmu. Kowa zai san menene kike ƙullawa, munafuka mai fuska biyu." Ya ja tsuki ya kashe wayar shi. Sokoko ne ina kallon shi saboda a maganar da ya ga dukkan alamu Asiya wata ta sanya a yi mata wannan mugun aikin. To wace ce wannan? To sai dai mu shiga ciki mu ji kuma wace ce. Cikin ɓacin rai ɗan gaske ya fara faɗin. "Duk rashin imaninki wallahi na fi ki akan kuɗi. Babu abin da ba zan yi ba tunda na yi wa ƙanwata fyaɗe. Kansa hakan ya sa ta mutu, na yi wa ƙawarta wacce nake mutuwar so a rayuwana. To ban ga shegen da zan ɗaga ma ƙafa ba kan kuɗi. Matuƙar baki cika mani wannan kuɗin ba za ki ga kalar rashin imani na ganin idonki." Ya ja dogon tsuki ya tsama hannun shi ga cin abincin ya wanke hannu saboda ɓacin rai ba zai bar shi ya ƙarasa cin abincin ba. Tsuki yake ta jera saboda ɓacin ran da aka dasa mashi. Haka ya ƙara komawa inda ya taso ya baje kawai ya dinga barci. Babu dai waɗannan sallolin. A haka barci ya kwashe shi yana sakin tsuki. Atsu, buɗe ƙofar ya a hankali ya shigo da wata leda a hannun shi, ɗaya da tea ɗin da ya haɗo mata mai kauri. Sai tururi yake yi. Sallama a hankali saboda sanin dare ne. Ta amsa ƙasan maƙoshi, tea ɗin ya fara miƙa mata ya ce, "Ki fara shan tea hanjinki ya warware." Ta karɓa ta ce, "Na gode." Waje ya samu ya zauna yana kallon ɗan ƙaramin bakinta yanda take shan tea ɗin. Wayan shi ya ɗauko ya fara latsa, ganin yanda take ta yamutsa fuska, alamun kallon ya ishe ta. Amma a zahirin gaskiya ita ɗin da yake kallo. Baya so ne ta kasa sakewa ta sha yanda ya kamata. Asiya kuwa abinka da ba a saba ba. Duk da ba laifi iyayenta na ƙoƙarin faranta mata rai. Sai da ta shanye tea ɗin nan tas tukun ta miƙa mashi kwaf ɗin. Karɓa ya miƙa mata wani take away ɗin farfesun kayan ciki saboda su ne waɗanda za su taimaka mata sosai wajen warkewar ciwon jikinta. A hankali ta ce, "Na ƙoshi fa." Ɗago kan shi ya ce, "A'a, ki yi haƙuri ki sha farfesun nan saboda shi ne zai taimaka miki wajen warkewar wannan ciwon naki." A hankali ta fara shan farfesun tana lumshe ido. Gaskiya ya yi mata daɗi sosai. Ganin ta mai da hankali ga shan farfesun ya sa ya tashi ya ɗauko magungunanta da allurar da ya kamata a yi mata a wannan lokacin. Sai da ta sha sosai ta miƙo mashi sauran ta ce, "Na ƙoshi." Murmushi ya sakar mata ya ce, "Ai kin sha da yawa ma, haka nake so, ba na son gardama a rayuwan." A hankali ta ɗaga mashi kai. Allurar ya ɗauka ya fara yi mata, ya bata magunguna ya ce, "Tom, ki kwanta ki huta, insha Allah zuwa gobe za ki ƙara samun sauƙi sosai." "To," ta ce tare da gyara kwanciyarta. Blanket ɗin da ya kawo mata mai kyau da shi ta rufe jikinta tana mai jin wani nishaɗi a rayuwarta. Sai da safe ya ce mata ya fita tare da rufe mata ƙofar. Ko da ya koma ofis ɗin shi, alwala ya gabatar da nafila kafin ya kwanta, yana mai tunanin wannan baiwar Allah. Wace ce Asiya? Wane ne Ashiru Umar Atu manaja? Wane ne Malam da Talatu? Sannan su wane ne baban Asiya da Jummai? To. Asiya matashiyar yarinya ce 'yar kimanin shekara 17. Asiya fara ce, tana da hanci da idanuwa, ba ta da yalwar tsawon gashin kai. Sai dai kuma yana da cika. Ba za a kira Asiya kyakkyawa ajin farko ba, amma tana da kyau daidai gwargwado. Duk da cewar a ƙauye suke, kasancewar mahaifinta mai kula ne ya sa ta taso a tsaftace. Kullum za ka ganta fes da ƙamshi a jikinta.
Ga ta da kamun kai, da wuya ka ganta cikin shirgen ƙawayenta ana wasan banza. Asiya tana da kunya sosai, don ko fita ba ta yi idan ba makaranta za ta je ba. Hakan ya sa mazan garin suke rububin Asiyar, wanda hakan ke ƙona ran sauran 'yan matan garin. Ganin kowane saurayi mai ji da kanshi yana ƙoƙarin cusa soyayyar shi ga Asiyar, wanda hakan ke bala'in ƙona wa Jummai rai, amma bata fito fili ta bayyana ba. Tana yi ne a ɓoye gudun kada malam ya ankare da ita, da kuma ita ma Asiya, har ma da mutanen gari. Asiya ɗiya ce ga Malam Isiya a zahiri, amma a baɗini ba shi ne mahaifinta ba, sai dai babu wanda ya san hakan har ita Asiyar. Malam Isiya ya tsinto Asiya ne a wajen yawon zagayen gari da ya je, yana duba gonar shi da ke bakin hanya, daidai inda aka samu wani accident da ya samu labari a jiya, a nan ya ganta, ba ta numfashi ko kaɗan. Da farko ya ji tsoron ɗauko ta saboda irin halin da muke ciki a yanzu, sai daga baya ya ga ɗauko ta ɗin shi ne mafi alkhairi a gare su, kasancewar ba su taɓa haihuwa ba. Ɗauko ta ya kawo ma mai gari tare da yi mashi bayanin abin da ya faru da yadda ya samo ta, duk da har lokacin ba ta numfashi. Mai gari sai da ya kammala sauraron Malam Isiya kafin ya ce, "Ai yarinyar ba ta da numfashi." Kai Malam Isiya. "I ranka ya daɗe, ina tunanin doguwar suma ta, insha Allah za ta tashi. Idan ma bata tashi ba sai mu binne ta tunda yarinya ce ƙarama. Yanzu ka je ka kai ta kemis, idan ta farfaɗo sai mu san abin da za mu yi a kai. Idan kuma ta Allah ta kasance sai mu yi mata sutura mu binne ta." Jinjina kai Malam Isiya ya yi tare da tafiya kemis ɗin. Cikin hukuncin Ubangiji yarinyar ta farfaɗo, wanda Malam ya farin ciki mara misaltuwa, domin kuwa Allah ya ba shi ‘ya. Sai da aka ba ta dukkanin taimakon da ya kamata tukun aka ba shi magungunan ya taho da su wajen mai gari. Mai gari mutum ne adali wanda ya san darajar mutane, shi yasa ko da malam ya dawo sai da ya kora mutane daga fada tukun suka tattauna maganganun da ya kamata kan wannan jinjira. Malam Isiya wanda ya nemi a mallaka mashi ita kasancewar ba su taɓa haihuwa ba. Mai gari ya aminta da hakan, aka yi rubutu ya ba shi ita. Malam shi ya saka mata sunan Asiya, kasancewar ba a san sunanta ba. Babu wanda ya san hakan sai malam da mai gari da kuma Jummai matar shi. Jummai ta ɗauki son duniya ta ɗaura wa Asiya, kasancewar ba ta taɓa haihuwa ba. Hakan ya sa ta ƙara samun wani matsayi da daraja a idon malam, saboda ganin tana ji da tilan ɗiyar shi. Asiya duk da alamu sun nuna za ta kai wata 7 a lokacin da ya tsince ta. Ita kanta Asiyar ba ta san cewa su malam ba su ne iyayenta ba, saboda irin riƙon amanar da suka yi mata da yadda suke kula da ita, har Allah ya sa ta girma ta zama cikakkiyar budurwa. Jummai ita ce matar da ta fara auren Malam Isiya. Shekarar su 7 da aure Allah bai azurta su da haihuwa ba. Suna zaman su da amana da kwanciyar hankali. Jummai tana da ƙaninta mai suna Anas, tun yana ɗan shekara 15 yake hannun yayar shi Jummai, wanda ta haɗa shi da Asiya take kula da su, har suka kai wannan matsayin da suke. Malam ya yanke shawarar aura wa Asiya aure da Anas, wanda Jummai ce ta buƙaci hakan, saboda wani ƙuduri nata da ke cikin ranta akan Asiya, wanda sai zuwa gaba za mu ji menene shi. Asiya ko da mahaifinta ya mata wannan maganar bata yi mishi gardama ba, kasancewarta yarinya ce mai tsananin ladabi da biyayya. Tun daga wannan lokacin Asiya ta fara jin nauyin Yaya Anas, kamar yadda take kiran shi, shi kuma a zahiri yake nuna tsantsar ƙaunar da yake yi mata. Wannan kenan. Wane ne Ashiru Umar Atsu Manaja? Ashiru Umar shine cikakken sunan shi, abokin shi su ne suka saka mashi Atsu Manaja. Haifaffen garin Katsina ne wanda ya kasance shi kaɗai ne wajen mahaifiyar shi, Hajiya Umma, wacce yake kira da Mama. Mahaifin shi Alhaji Umar ɗan kasuwa ne, yana da shago ne wanda yake sai da provision, haka Allah ya yi mashi rasuwa sakamakon 'yar gajeriyar jinya da ya yi. Mama ko da ta kammala takaba ba ta yi yunƙurin yin wani auren ba, a cewar ta za ta tsaya ta kula da tarbiyyar yaronta domin ganin ta inganta mashi ita ta yadda zai kasance abin koyi a cikin al'umma. Ashiru ya taso da rauni kamar mace, yana da tausayi sosai, musamman akan mata. Ashiru General Doctor ne, shi yasa mahaifiyar shi ta tsaya tsayin daka inda ta gina mashi asibitin shi domin ganin ya tallafa wa al'umma. Kuma alhamdulillahi mutane da yawa suna jin daɗin asibitin ta Almadina da ke kan titin Sabon Kawo Kaduna. Wannan kenan. Malam da Talatu. Malam Abubakar shine cikakken sunan Malam, wanda yake da mata biyu. Maryam ita ce uwar gida, sai Aisha wacce ake kira da Talatu. Zaman su gwanin ban sha'awa. Malam ba su cika samun saɓani da iyalan shi ba, saboda zaman amana da suke yi. Dukansu ba su taɓa haihuwa ba sai da suka shekara 10 cif. Allah ya ba wa Maryam ciki. Zo ka ga murna wajen Talatu, domin kuwa ta fi kowa farin ciki da samun cikin Maryam ɗin. Hana Maryam aikin komai tai, a cewar ta kada ta wahalar da bebinsu. Cikin wannan yanayin Allah ya sauƙi Maryam lafiya, inda ta haifi ɗiyarta mace.
Murna ranar ba a magana. Ranar suna aka sa wa yarinya sunan Zainab, wato mahaifiyar Malam kenan, suna kiranta da Ummi. Yarinyar akwai wayo sosai. Dangin Maryam ba su zo suna ba saboda halin da muke ciki na rashin tsaro. Hakan ya sa lokacin da Zainab ta cika wata 7 ta shirya domin ta je ta ga danginta da ke Kwantagora. Cike da kewar juna suka yi bankwana da Talatu lokaci shine a hanyar su Maryam ta dawowa daga Kwantagora suka samu hatsari gab da za su iso cikin ƙauyensu, wanda ya sanadiyar ƙonewar motar baki ɗaya ba tare da an fitar da kowa ba. Haka aka haɗa gawawwakin aka sallace su, aka kai su makwancinsu. A lokacin da labarin ya riski su Malam a ranar, Malam da Talatu rasa wanda zai lallashi wani aka yi. Kowa kuka yake da tunanin irin zaman amanar da aka yi. Allah sarki Malam, ya rasa matar shi da yarinyar shi. Allah ya ji kansu ya gafarta masu. Dangin Maryam da suka samu labarin su ma sun yi kuka sosai. Da yake Maryam mace ce mai zumunci, duk sai da ta je ta gaishe da 'yan uwanta. Ashe ganawar bankwana suka yi. Wasu daga cikin family ɗinta aka samu suka zo domin a karɓi gaisuwa da su. Sai da aka yi sadakar 40 kowa ya koma garinsu. Aka bar Malam da Talatu su biyu. Tun ba su saba ba har suka saba zama su biyu cikin gidan. Sai dai jefi-jefi sukan yi firar Maryam da Zainab yarinyarsu. Tun daga lokacin Allah bai sake ba su haihuwa ba, kuma bai yi yunƙurin ƙara aure ba. Yake zaune da matar shi Talatu. Dama sun saba zaman su cikin kwanciyar hankali, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba na yau da gobe tsakanin miji da mata. Wannan kenan. Ci gaban labarin. Washe gari da safe Ashiru ɗakin Asiya ya fara shiga domin duba ta tashi kuwa, ganin lokacin sallah yana wucewa. Ko da ya shiga iske ta tana baccin ta hankali kwance. Kasancewar ta daɗe bata koma bacci ba a jiyan, shi yasa yau bata tashi da wuri ba. Kallon ta yake cikin natsuwa yana tunanin ko dai ya ƙyale ta ta ɗan ƙara samun baccin yanda za ta tashi da sauƙi. Wata zuciyar ta ce ka tashe ta ta yi sallah sai ta koma. Kada lokacin sallah ya wuce ta. Da wannan shawarar ya isa bakin gadon, a hankali ya fara bubbuga filo ɗin da take kwance. Bugawa yake kamar baya son bugawar. A hankali ta fara buɗe idanuwanta duk da nauyin da take ji sun yi mata na bacci. Hakan bai hana ta buɗe su tas a kan shi ba. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Raguwa kawai, bacci bacci, tun jiya kin kasa tashi. Kin san tsawon lokacin da na ɗauka ina tashin ki kuwa?" Murmushi tai ta ce, "Ka yi haƙuri, ban ji ba shi yasa." "To tashi ki yi sallah sai ki koma ki yi kwanciyar ki ko 'yan mata na." Ya ƙarashe zancen yana murmushi da kashe mata ido ɗaya. Rufe fuskar ta tai da tafin hannunta tana murmushi ta ce, "To." To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Kar ku manta, subscribe Tutar Arewa, share and like, comment da sauransu, duk mun gode.